To, barkanmu da dawowa. Kafin mu je karɓan saƙo, kana mana bayanin yadda ya yanke hulɗan shi da Turawa. Za ka shiga babin girma, ka ce bari mu abu.
To, ya ƙi kasan lokacin da Shonekan ya karɓi ƙasan, ƙasan ta koma ta yi tangal-tangal, ya kasa saitin economy na ƙasan. Economy na Najeriya ya zama very low, kuma kusan ma ya breakdown. To, lokacin Abacha ya taking over, ya karɓi mulki. To, yaya zai yi ya tada komaɗon ƙasan ta koma standard? Shine ya aiki Major Al-Mustapha zuwa gurin Gaddafi. Don Gaddafi shi ma ya taɓa shiga cikin irin waɗannan matsalolin. Ya ce ya aka yi suka yi surviving, suka yi tsira, suka samu nasarar tsira daga wannan halin da suka shiga. Gaddafi ya ce kuɗi ne muka fidda ƙasashen waje, daloli, muka yi wani abu kamar kamfanoni, ana shigo da kayayyaki. Da haka ne Libya ta zama standard, ta tsaya da kafanta. Yadda Al-Mustapha shine wanda ya karɓo wannan saƙon, ya je ya dawo. Zo ya ma bayani Abacha, aka sake aka zauna aka yi tsari yadda su ma Libya suka yi nasara. To, Abacha ya nemi daloli ya fitar da shi waje akan 'yan kasuwa, manyan diloli, 'yan kasuwa za su rinka shigo da kaya. Amma an yi abin, an yi investing wasu abubuwa ne kamar kamfanoni a ƙasar waje, wanda through ta hanyar haka ne za su rinka kaya, za a rinka shigo da kaya cikin sauƙi.
Wannan ya faru ne kafin ya yanke hulɗa tsakanin shi da ƙasashen waje?
Ai shine dalilin kafin ya yanke hulɗa, ai yanke hulɗan ya jawo haka. Su sun masa tallan basussuka, har da basussuka masu sauƙin ruwa. Duk ya ce shi bai so, bai karɓi bashi ko na sisi ba a waje na Turawa. Turawan yamma ba yaƙi. Shi ne ya nemi wannan hanya ta hanyar Gaddafi. Yadda su suka samu da suka shiga halin irin wannan, ya suka yi suka fita, shine Gaddafi ya ba shi formula, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Shine dalilin da ya shi kuma ya nemi dala. Ana ce Gaddafi, ana ce mai janar wannan Abacha ya saci wajen kusan dala biliyan 7 a fa wancan lokaci, wai ya gudu da shi ƙasar waje.
Abacha.
To, ƙarya ne suke yi kawai, wani zargi ne na ƙarya kawai, zuƙa ta malle ne, ka gane?
Wayan suna ganin a lokacin an gaji da mulkin shi ne, ta yaya za a yi a rubutu ba abubuwan da ba a cewa kamar yadda mutane suke farfaɗa, eh.
Haka ne. To, wannan kuɗaɗe ko da ya dole ne, bayan da za ka shigo ka samu ka shigo da kaya daga waje baka yi amfani da dala ba, zai yiwu ba. Shi ne nemi wannan dalolin, aka je aka buɗe wasu abubuwa kaman an kai investing kaman kamfanoni ne a waje.
A wasu ƙasashe kenan a wajen?
A ƙasashen da yawa, ba sai mun faɗi su ba, ƙasashe da dama. To, ta haka ne za a rinka shigo da kayayyaki kuma 'yan ƙasa su sayi kayan da sauƙi.
Amma kamar ya fi bada ƙarfi a nahiyan Asiya.
A'a, ai wannan na Asiya, ai duk dagulewan abin nan ne ya koma yana hulɗa da China. Amma akwai wasu ƙasashe banda China ɗin wanda yake hulɗa da su ɗin. To, amma abin da yake ce main point a ciki shine ya investing wasu dukiya a waje kamar matsayin kamfanoni, ta hanyar haka ake shigo mana da kaya a cikin sauƙi. Saboda idan bai yi haka ba, babu yanda za a yi, ƙasan ta kusan rugurgujewa gaba ɗaya. To, kaga wannan kuɗin da ake ce ya sata, kuma duk na gaya ma shugaban ƙasa, wannan tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zo ya shi ma ya ɗebo wani kuɗin daga ciki. Su Jonathan su ma sun ɗebo. Su waye duka dai wanda suka zo daga bayan shi, har su Buhari su ma sun ɗebo. Shi ne ake zargin Malami ba a ciki. To, kaga to kuɗin Abacha nan da kuɗin nan yake karewa, wala Allah tutura ba za su iya bada kuɗi dunkule su bada shi gaba ɗaya ba. Kuma akwai basussukan mu da ake bi, Abacha je biya duka gaba ɗaya. Suka ce a ba haka ake biyan bashin ba, kaɗan kaɗan ne.
Ya saba ka'idan biyan bashi kenan.
Eh, ba zai dawo da kuɗin ba. Sannan ga wa'ancan kuɗi na investing da ya tura ya watsa cikin ƙasar waje. Su irin wayannan kuɗaɗe na investing da ake sa a ƙasar waje, ƙasashen da suka ci gaba suna sa su ne saboda in case ko da ƙasanka za ta samu matsala, za ka yi amfani da wa'incan kuɗaɗen ka sake mai da komaɗan ƙasanka. Duk the whole African country, babu ƙasa da ta yi investing ɗin irin wannan a waje irin Gaddafi. Babu wannan ƙasa a Afirka.
Aban Gaddafi ya kakkafa abubuwa da yawa a
Shi yasa a lokacin nan ko jariri da aka haifa, tun a ran da aka haifa an buɗe mishi account, an yi mishi kaza, an yi mishi kaza. Kowane wata ga abin da wannan jariri zai riƙa samu a
Duk wata za a ba, duk wata ga abin da zai samu. Uwa, uba, ƴaƴanka ko nawa ne, da kai da matanka, ga kuɗi fa, miliyoyi ne ba. Sannan duk ƙarshen shekara ana raba arzikin ƙasa, za a kuma kowa zai samu jibgin kuɗi, dukkan ku, daga ƴaƴanka har zuwa iyalinka, matanka da
Kuma duk ta wancan formula ɗin ne da Abacha ya so ya aiwata a Najeriya.
To Shine to kuma sannan akwai free education, ilimi kyauta ne tun daga nursery har zuwa university, sisin kobo ba za ka bada ba.
A wancan lokacin.
A wancan lokaci. Kuma ya yi wiring gas cooker, abin nan na dafa abinci, wayar yadda ka san ana wiring ruwan famfo ko lantarki, haka ne kowa zai zo gidan shi. Sannan kuma idan baka yi aure ba za a baka two bedroom flat, in ka yi aure za a baka three bedroom flat. Gashi nan dai rayuwa dai. Abinci kuma duk ƙarshen wata za a zo a ajiye maka abincin da zai kai ka fiye da wani wata. Sai dai kai in kana cin wani abu ka je ka saya. To a lokacin ma BBC suka yi discovering cewar duk duniya, all over the world, babu ƙasan da mutanen ƙasan suka fi kowace ƙasa jin daɗi a duniya irin Libya. Ka gani?
Na fahimta.
To, a lokacin da muke sayan shinkafanmu wajen kusan 30,000 da wani abu a nan, irin 50 kilogram ɗin nan.
Eh, 50 kg.
To a Libya ₦500 ne, 500 ce.
Kuɗin Najeriya ba?
Shi kuɗin Najeriya. To, kaga duka wa'annan abubuwan ya yi ƙoƙarin duka don mutanen ƙasa su ji daɗi ne da sauransu. Sannan bayan haka akwai waɗansu abubuwa da ya ƙirƙiro. Kaga abin nan, Federal Secretariat na Najeriya, da kowane state ba su da office ɗinsu. Sai dai haya suke yi. Shi ya ƙirƙiro aka yi gini, dogayen gini, hawa hawa hawa, dukkan ƙasar nan gaba ɗaya. Kuma ya fitar da tsarin lafiya, duka asibitoci da kake sani duka ƙasar nan.
Wanda har yanzu ana cin gajiya.
Har yanzu ana amfani da wayannan abubuwa.
Sannan health insurance ba? Eh.
Yawwa, sannan kuma wajen daidaituwan aiki, raba yadda za a yi kowane ɓangare su samu mutanensu a gwamnati, duk shi ya tsara wannan, kuma har yanzu da shi ake amfani. Sannan ya ba da state guda shida. Kuma abin mamaki, a lokacin mu muka samu local government, lokacin na aiki a FRCN. Na zo da sassafe ranar office. Manajan mu a lokacin nan ana ce mai Mr. Alam Ebo, ba musulmi ba ne, mabiyan addinin Almasihu ne. Manajan mu ne, amma in ka ga yadda muke da shi, ni ya ba za ka ce ni ƙaramin ma'aikacin shi ba ne. Haka zai ɗauke ni a mota mu tafi mu ta yawo, mu tafi wasu wurare da sauransu.
Ya ja ka Ya ja ka a jiki kenan.
Ya ja ni a jiki. To shi wannan manajan namu, ina zuwa ofis, kafin ma in shiga ofis shi ya riga ya zo, sai ya ce mini, "Yusha'u, congratulations." Na ce, "For what is, sir?" Ya ce, "Kun samu local government." Abacha ya ba mu. Kamun a sa shi on air ma kowa ya ji, ni na fara ji. Sannan Abacha ya ba mu ministoci guda biyu. Yan garinmu fa, ɗayan ma ɗan
Me sunan local government ɗin naku?
Mutum biyu, local Gassol local government can kwatan yana mutum biyu. To amma duka ministocin yan garinmu ne. Ɗan limamin garinmu ya bashi education, ana ce mai MK Liman. Akwai Umaru Baba Lugga, shi kuma ya bashi ƙaramin minista na petrol. Shi ɗan uwanmu ne ma. To kaga ya mu alhamdulillah muna daga cikin wanda muka gajiyan Abacha.
Kun ci kun ci gajiyan wani abu na ci gaban da Abacha ya kawo.
Yauwa, to kaga sannan ya yi wa'annan abubuwa da sauransu. Sannan akwai asibitoci na yara haka, ƙananan yara musamman, an yi su da mata, ƙananan yara, Sokoto, Kano da sauran dai Akwai a Kaduna.
Nan Kaduna ma akwai. Nursing home akwai ɓangare guda ɗaya da aka Aka mai da shi na yara.
Maryam Abacha. Abacha abin nan. To kaga duka yayi wa'annan abubuwa duka na ƙara ci gaba ne a ƙasa. Duk da dai wasu a ɓangaren can wasu suna ce ɗan kama karya ne da sauransu. To gaskiya sannan kuma a ƙarshe kuma ga maganar ficiyar da ya zo ɗora Buhari, ya zama shine mai juya wasu abubuwa da sauransu.
Kowa ya ci gajiyan, har yanzu ma ana ta cin gajiyan.
Akwai wani da ya wallafa littafi ko rubuce-rubuce yake magana akan mutuwar Abacha. Me zaka ce dangane da wannan?
Eto, mutuwar Abacha, an yi magangana da yawa a iri daban-daban. Wasu na cewa apple ne aka sa masa, wasu mata ne aka zo da su daga Indiya. Suna tare da abokanan shi, matan suka zo aka kawo matan. To, wasu na cewa ta dalilin wa'annan matan ne, ta dalilin wasu daga cikin matan shine da ne sanadin mutuwansu. Wasu na cewa a'a, bugun zuciya ne ya kashe shi. Wasu na cewa a'a, akwai Yasser Arafat da ya zo tare da masu tsaron shi a lokacin da wani bature sun zo sun ga Abacha a wannan rage ne. To duka har aka samu wani wai tsohon DSS ne, abin nan, tsohon abin nan, shugaban DSS na wancan lokaci, yana nuna cewar ai ta hanyar mace ne Abacha ya mutu, yarinyar ma ta zo Wai daga nan bayan ya mutu ga yarinyar nan tsaye, sannan daga baya ta gudu ta tafi Lagos, daga nan aka bi ta, shi ya sa ma aka yi ta ƙoƙari, ya da kanshi ya ƙoƙari aka kamo yarinyan, aka tambaye ta, ai ta ce ita ai ba ita ta kashe shi ba, a'a, ita kawai dai ga abu ya zo ya faru, ba ita ne ta kashe shi ba da sauransu.
A rubuce-rubucen shi ne.
Wai tuntunin da bai faɗi wannan magana, wai yanzu ne kwanan nan wai ya fitar da wani littafin shi. Duka wannan tarkacen labari ne kawai, zuƙa ta malla ne kawai. Ka san zuƙa ta malla ko? Yawa, ta fi ma a ce ƙarya direct.
A harka irin wannan ba a amsan rahoto a yaɗa ma duniya haka kawai ba tare da ainihin likitoci sun ba da ainihin bayani ba.
Bayani.
In an lura ai akwai bayanin da likitoci suke yi.
To ka san wani abu? To ka san wani bayani?
Eh, a'a.
Yawa, duk wannan labarin da na baka, an yi hira da Mirza Al-Mustapha. Abinda wata jarida na jin zai ce, abin nan wata jarida da ta hira da shi, abinda take cewa, yake cewa, yace duk wannan labarin da kaji na bada ya faɗe su, yace duk ƙarya ne. Abin da ya faru shine dalilin mutuwan Abacha daga airport ne. Lokacin da su Yasser Arafat suka zo, bayan sun zo wani abu ya faru a airport. Shi mai tsaron Yasser Arafat sun yi hannu da Abacha. Mirza Mustapha ya ce kasan shi very intelligent. Daga yin hannun nan da suka yi, ba ɗauki wani lokaci ba sai ya ga canjin yanayin Abacha ya canja. Ya gaya ma wani ADC nashi, ana ce masa Kanar Abdullahi, cewar su kula da mai gida, ga halin da yake ciki, ga abin da ya gani, saboda haka a kula. A nan take aka mai allura da sauransu dai. To bayan haka Abacha ya dawo gida ya kwanta. Wajen cikin dare can dai, ƙarshen dare, wajen asuba, sai Miji Almustapha ya zo ya gama abin da zai yi, ya koma shi ma gidan shi da ake je ya kwanta ya huta. Sai sojoji suka bi shi suka ce masa mai gida fa jikin shi ya yi tsanani, ya zo. Shine Miji Almustapha ya taho. Da ya taho ya zo ya ga yanayin da Abacha numfashi sama-sama yake yi, sai maza ya kira ainihin wani doctor ɗin shi, Dr. Wali. Ya kira shi ya ce ga shi jikin mai gida fa abin ya yi tsanani. Ba a wuce minti 8 ba doctor ɗin ya zo. Ko da ya zo ya masa allura, ɗaya a wuya, ɗaya a zuciya. Ya ce to, amma Major Al-Mustapha ya ce ko da ya yi alluran guda biyu ba wani abun da ya canja. Idan ba mu manta ba, an ce asali shi Major Al-Mustapha ya ce daga airport ne, tun daga wannan security ya san aka ya hannu da Abacha aka ya ga signal na wani abu da yake faruwa. To kaga a nan ba a daɗe ba Abacha, Major Al-Mustapha ya zo ya koma wajen ƙarfe 5, aka sanar, aka kira Major Al-Mustapha, aka ce masa Mai gida fa ya rasu, Abacha ya
Ka san ka san a lokacin nan version da yawa sun bayyana, kamar yadda ka faɗa, an yi allura a cikin apple, an yi kaza, an yi kaza. To wannan da ka kawo na ƙarshen nan, ina ganin kamar shine ma fi shahara, domin a lokacin nan akwai fina-finai na Amurka da hakan ya faru daga shan hannu abin nan sai aka. To ina jin ko shi kanshi Mustapha, ina jin da yake ina ɗan dai matashi matashi, ba zan iya kawo abun ba sosai, amma an kawo references da irin wayannan abubuwa da akwai zobe wanda in mutum ya sa in abin nan ka shanu da shi, zaka ji ya ɗan tsakure ka haka da sauransu. Duk an kawo wayannan references wanda yake poison ne wanda yake is hardly to detect. Ka gane, high tech ne yawa is hardly to wannan, to kusan dai ina jin a wannan ne aka tsaya ana ganin kamar kawai an yi poisoning ɗin shi ne.
Haka ne mana. To ai Shi yasa ai duka maganar apple da aka ce wai an zo an yi poison ne na apple, ai duka 'yan matan ne.
Dan a lokacin nan kanmu na ɗan zafi, akwai muna da wani ƙungiyar mu na makaranta wani littafi James Hadley Chase.
Wai su suka bashi apple ɗin.
A lokacin nan har muka ɗauko wani littafi ana ce mishi Well Now My Pretty, wanda yake shi akwai wani ana ce mishi Sarge Miski a cikin sergeant ne abin nan, in ya ba mutum wata 'yar mai ne haka, in ka shafa a hannu shikenan kawai sai is a poison da zai abu na. To duk mun an ai ta brainstorming akan wayannan abubuwa. To amma kamar yadda ka faɗa ne, mafi akasari an fi raja'a ne akan an yi poisoning ɗin shi tsohon shugaban ƙasa ne.
Eh, amma Manzo Al-Mustapha ya karyata saboda shi ya san Genesis ɗin.
To Allah shi kyauta. Masu kallon mu, bari mu anshi wannan saƙo, alabashi muka dawo sai mu karkare a tarihin mulkin Abacha, sai mu shiga kuma na gaba insha Allah.
In the early morning hours of June 8, 1998, General Sani Abacha, Nigeria's military dictator, died in the presidential villa in Abuja.